Akwai farfagandi na maƙiya waɗanda suke ƙirƙirowa magunguna su yaɗa, su wallafa, su cusa mummunan abu a cikin zuciyoyin al'umma musulmi. Shi yasa kaga ganin mutanen da da yawa babu su zamne a ƙasar Nijar, lokacin da duk suka zo Nijar sai su ga ashe magungunan da 'yan farfagandin baki na social media suke faɗa ƙarya na. Saboda haka wannan shine abin da muke so mutane su gane, ya kamata ku kula da haka nan. Muna ji wasu magunguna da
Nijar a ƙarƙashin jagorancin babban Janar Abdurrahman Tiani ta fitar da sanarwar cewa za ta fara karɓar haraji daga masu samun wutar lantarki ta janareto, abin da muka sani da motar, da ko kuma energy solar wanda aka samar da wuta ta hasken rana, wanda kuma ba su samu damar samun katakin da suke aiki da waɗannan na'urori domin samun wutar lantarki. A ɓangaren faɗi ra'ayinka, kowa na faɗin ra'ayinsa akan wannan doka da ta fito. Wannan abin da muke son mutane su gane, doka ce wadda ba a yanzu ne ta fito ba, doka ce wadda dama akwai ta, doka ce wadda kuma a lokacin tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Alhaji Muhammadu Yusufu aka so aka fito da ita, aka so a yi aiki da ita a wancan lokaci, wanda kuma 'yan ƙasa suka fito suka yi gwagwarmaya, suka nuna ba su yarda ba, aka yi ta zanga-zanga. Idan ba zan manta ba, a duk sati ake yin zanga-zanga. Daga bisani dai, bayan cece kuce da kuma ra'ayoyin masu ra'ayi na kafafen sada zumunta a kowane ɓangare, fitaccen ɗan gwagwarmayar nan kuma malami a addinin Musulunci, wato Fadilatu Sheikh Dr. Hassan Akadi, ya fito ya ja hankalin al'umma da cewa duk idan kuka ga sanarwa wadda ku tsaya ku tantance, kuma ku tantance daga ina sanarwar ta hito, shin ta fito ne daga fadar shugaban ƙasa ko kuma kawai an ƙirƙiro ta ne an fito da ita domin tarwatsa gwamnatin Janar Abdurrahman Tiani. Da dai abin da Dr. Malam Hassan Akadi suka ce. Amma kamin nan ma roƙo, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu, ku danna mana alamar subscribing da ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi, ranar Alhamis, 23 ga wata na musulunci na 12 Zulhajji, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 19 ga wata na 6, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina ƙara yin amfani da wannan dama domin in yi kira ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan Nijar waɗanda suke zaune a wannan ƙasa mai albarka ta Saudiyya, wanda a hali yanzu, alhamdulillah, mutanenmu da yawa suna ta komawa gida. To akwai mutane kuma da yawa da ke da kwai har yanzu volkinsu bai kai ba. Muke ƙara masu ƙarfin gwiwa da roƙo zuwa gare su cewa kada su manta da ƙasarsu ta Nijar. A ci gaba da yin addu'o'i da aka saba, a ci gaba da yin ɗawafi, ana yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar Nijar da kuma shugabannin Nijar, tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, da mataimakinsa Muhammad Ali Lamine Zeine, da kuma mayya-mayyan ministrori irin su Modi, su Tumbo, su Colonel Ibiru, a ainihin wato Général Ibiru, da sauran ministrori da kuma mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Don haka a ci gaba da addu'a, Allah ya tsare mana shugabanninmu, Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ya buwayar da ƙasar Nijar, Allah ya bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar. Maƙiya na ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ya wargaza su duk duniyar da suke. Maƙiya na Nijar na waje da na cikin gida, jar fata da baƙar fata, Allah ya wargaza su, Allah kuma ya ƙasƙantar da su. Waɗanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci a ɓoye, Allah ya tona musu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su yanda suke da guri a cikin zuciyoyinsu su ga ƙasƙantuwar ƙasar Nijar. Ina kira ga al'ummar musulmi, musamman ma 'yan Nijar waɗanda suke amfani da yanar gizo ta social media. Kar ku yarda da magunguna waɗanda kuke ji suna kai kawo a cikin yanar gizo, musamman ma TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Ko da wani lokaci mun faɗa muku duk abin da ya shafi al'amarin ƙasar Nijar, in wata doka ce gwamnatin ƙasa ta aza, in wani haraji ne za a amsa, in wani menene dai, to za ka saurare shi ne a cikin gidan talabijin na ƙasa da rediyo na ƙasa. Duk abin da baka ji labarin shi ba daga hukumar ku, baka jiya ba Ta ainihin wato kafar yaɗa labarai ta ƙasa, abin da ya shahi television ko rediyo, to ya kai ya kasance ya yi maka tsaye a cikin zuciyarka. Domin kullum akwai 'yan farfagandin social media, kullum akwai farfagandi na makiya waɗanda suke ƙirƙirowa magunguna su yaɗa, su wallafa, su cusa mummunan abu a cikin zuciyoyin al'umma musulmi. Shi yasa kaga ganin mutanen da da yawa babu su zamne a ƙasar Nijar, lokacin da duk suka zo Nijar sai su ga ashe magungunan da 'yan farfagandin baki na social media suke faɗa ƙarya na. Saboda haka wannan shine abin da muke so mutane su gane, ya kamata ku kula da haka nan. Muna ji wasu magunguna ga suna suna ta kai kawo suna tasowa. Saboda haka zaka ga suna kwaɗo wasu magunguna na ƙaryace-ƙaryace, su ƙirƙiro gwamnatin Nijar ta ce kaza, gwamnati kuma ƙarya ne. Alhali ita gwamnati in za ta faɗin magana, ai akwai kafar yaɗa labarai ta gwamnati wanda gwamnati za ta izo mutanenta su za su yi bayani a ba kaza kaza na. Duk inda baka ji wannan ba da kunnuwanka, to akwai 'yan farfaganda na makiya. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk wanda suke ma Nijar zagon ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Duk wanda suke ƙirƙiro labari na ƙarya su jingina ga ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da su. Duk wanda suke ƙoƙarin tona asirin abubuwa na ƙaryace-ƙaryace su jingina ga ƙasar Nijar saboda su kaskantar da ƙasar Nijar ga idanuwan 'yan Nijar, Allah ka tona musu asiri, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su. Duk wanda suke so su ga mummuna a ƙasar Nijar, Allah ka sanya mummuna a cikin rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe sa. Muna baya gare sa 100%, ba gudu ba ja da baya. Kuma alhamdulillah, ƙasar Nijar ta kama hayya ta ci gaba. Duk wanda yake shiga cikin Nijar, yake shiga birni da ƙauye, yana ganin iri yadda ake gudanar da ayyuka na hanyoyi, na abubuwa, na likitoci, na kaza na kaza, ga sunan sun yi a ƙilga. Amma waɗannan munafukan mutane waɗanda ba su son ci gaban ƙasar Nijar, ba su talaka ya kwana lafiya ya tashi lafiya, kullum baka jin komi sai mummuna a cikin rayukansu. Ya Allah, yanda suke fatan mummuna a ƙasar Nijar, duk inda suke a cikin Nijar, duk inda suke a ƙasashen duniya, Allah ka sanya mummuna a cikin rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.